A cikin shirin za a ji cewa kwamitin tsaro da harkokin cikin gida a Majalisar Dokokin Ghana ya fitar da wani rahoto wanda a cewarsa yana buƙatar mai da hankali a kai sosai. Kana mabiya addinin Kirista a Jamhuriyar Nijar za su gudanar da bukukuwan Kirsimetin bana a cikin wani hali na matsin tattalin arziki sakamakon takunkumi da ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa ƙasar biyo bayan wato juyin mulkin soji. Kamar kowane daren ranar Alhamis, yau ma Zainab Babaji za ta kawo muna rahoto na musamman. Kana akwai labaran wasanni da Abdulwahab zai gabatar. Kafin nan ga Ibrahim Garba da ci gaban wato cikakkun labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan wuni lafiya, ga labaran. Jami'an hukumar lafiya ta duniya WHO sun yi gargaɗi cewa matsalolin jin kai da suka dabaibaye mazauna Gaza tamkar wata babbar masifa ce da ke kwance, wadda ka iya janyo mutuwar mutane da dama saboda tsabar yunwa, ƙishirwa da kuma cututtuka. Har an ma makara, a cewar Sean Casey, coordinator tawagar masu aikin jinya na gaggawa na Majalisar Ɗinkin Duniya ta WHO, ya ƙara da cewa babu isasshen abinci. Duk wanda muka yi magana da su tambaya suke ko muna da abinci, suna fama da yunwa. Muna hulɗa ne da mutanen da yunwa ta kasara. Kasi ya ce ba na wato ba abin da za a iya jure masa, wato ba abin da za a iya jurewa masa ba ne. Duk inda muka je mutane na roƙo mu abinci, hatta asibitocin da muka je. Idan ko wannan ba alama ce ta an shiga uku ba, ban san me za a kira shi ba, a cewarsa. Yaƙi ya wanzu a kudu maso gabashin Sudan ta yadda alatilas ƙungiyoyin agaji suka dakatar da ayyukansu a wasu wurare, yayin da hukumar asusun tallafa ma yara UNICEF ke bayyana damuwa kan makomar miliyoyin yara da ke fuskantar haɗari a daidai lokacin da tashin hankalin ke daɗa muni. Hukumar ta UNICEF yau Alhamis ta ce yara akalla 150,000 ala tilas a wato aka tilasta musu barin gidajen iyayensu a makon da ya gabata a jihar Jazira wadda ke kudu maso gabashin Khartoum, babban birnin ƙasar. Wannan sanarwar na zuwa ne a daidai lokacin da dakarun tsaro na musamman ke cewa sun ƙwace Wad Medina daga wurin sojoji. Hukumar ta UNICEF ta bayyana cewa Wad Madina wani muhimmin wuri ne na raba kayan abinci da suka sauran kayan wato da sauran kayan ayyuka, kuma ya kasance mafaka ga dubun dubatan yara waɗanda suka gudu daga wasu sassan Sudan. Rundunar sojan Ukraine yau Alhamis ta ce sojojin Rasha sun kai wasu hare-haren jirage marasa matuƙa kan yankuna dama a tsawon daren jiya. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce ɓangaren tsaron sararin samanta ya kakaɓo dukkanin jirage marasa matuƙan in banda guda, kuma akasarin arangamomin wato sun auku ne a Kiev da Dnipropetrovsk da Kherson da Mykolaiv da Chernihiv da dai sauransu. A birnin Nikopol na kudancin ƙasar wanda ke yankin Trapsokos, jami'an gwamnati sun ce wani wato barin wuta da sojojin Rasha suka yi ya hallaka wasu mutane biyu. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yau Alhamis masu kaɗa ƙuri'a a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ke ɗunguma zuwa rumfunan babban zaɓe a wani yanayi mai cike da rudamun rashin sukuni, wanda hakan ke nufin wasu rumfunan ma ba za a iya buɗe su ba. Wannan ƙasa ta yankin tsakiyar Afirka, matalauciya amma kuma mai arzikin ma'adinai, ta gudanar da wasu nau'ukan zaɓuka huɗu a jiya Laraba, ciki har da na shugaban ƙasa, 'yan majalisar tarayya da na yankuna da kuma kansaloli. Shugaba Felix Tshisekedi mai shekaru 60 na takara na wa'adi na biyu bayan ci gaban da ya samu a fannin tattalin arziki, amma wato ayyuka kalilan aka samar a ƙasar baya ga ƙara wato tashi da farashi ya yi a ƙasar baki ɗaya. Amurka da wasu 'yan rajin kare 'yancin ɗan adam yau Alhamis sun sake kira ga ƙungiyar Taliban mai mulkin Afghanistan da ta bar ɗalibai mata su koma jami'o'i Su kuma tabbatar da cewa mata na samun damar ƙaro ilimi a dukkan matakai. Wannan makon ne aka yi shekara guda da dakatar da mata daga zuwa makarantun gwamnati da ma masu zaman kansu, inda ƙasar ta Afghanistan mai fama da talauci ta zama ƙasa ɗaya tilo a duniya da ta haramta ilimin mata a hukumance tun daga matakai na bakwai zuwa sama. Thomas West, manzan Amurka na musamman a Afghanistan, ya yi kira da a tabbatar da cewa an ba da mata damar samun ilimi kamar kowa.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To da labarin mu buɗe taskar rahotanninmu da ƙasar Ghana. Wani rahoto da kwamitin majalisa kan tsaro a ƙasar Ghana ya fitar da ya bayyana cewa wato matukan jiragen sama da dama ne suke barin aiki sakamakon ƙarancin jiragen tsaron sararin sama, lamarin da kwamitin ya ce yana buƙatar a mai da hankali a kai sosai, musamman a daidai wannan lokacin da ƙasashe makwabtan Ghana ke fama da matsalolin rashin tsaro. Ga dai Hamza Adam da rahoto akan haka.
In the wake of terrorism in the West African sub-region. Mr. Speaker, the Ghana Air Force therefore needs to acquire additional logistics such as fighter jets.
Wannan ne tsokacin da mataimakiyar maga kujerar kwamitin tsaro da harkokin cikin gida a majalisar dokokin ƙasar Ghana, Ophelia Mensah Hayford, ta yi yayin gabatar da kasafin kuɗin ma'aikatar tsaro ga majalisar dokokin ƙasar, inda take jaddada muhimmancin ƙarfafa tsaron saman ƙasar, tana mai cewa:
It is a matter of concern that the Ghana Armed Forces
Abin damuwa ne a 'yan kwanakin nan dakarun soji na ƙasar Ghana tana fuskantar matsala ta ƙarancin kwararrun matukan jiragen sama sakamakon ƙarancin jiragen. Don haka yana da muhimmanci rundunar sojin saman ta ɗauki matakin gaggawa don ƙara yawan jiragenta domin ɗakile wannan lamarin.
The Ghana Air Force takes immediate steps.
Duk da cewa Ghana bata fuskanci matsala na rashin tsaro sakamakon hare-haren 'yan ta'adda ba, masu sharhi na ganin wannan bayani na sirri ne da bai kamata da hukumomi su fitar ba, sabida ba a san tanadin miyagu ba, in ji Umar Sanda Ahmad, tsohon shugaba na wani sashi a dakarun soja na ƙasar Ghana.
Kagan ba kowane lokaci za mu iya muna ba da labarin ikonmu filla-filla ba. Domin makwabtanmu ku kuma su kuma suna ji fa abin da suke da shi ba duka muka sani ba. Don shi mu ko ba zai yiwu mu fito mu ce oh, daga bisa muna da ƙarancin abubuwan aiki. A ba yarda da wannan ba. Don shi ina tsammanin ko wanda yake ana ce da right information. Akwai wadansu information ya dace ba ana fitowa da shi ba.
Shi kuwa Irbad Ibrahim, mai sharhi kan harkan tsaro, cewa ya yi Ghana ba ta da ƙarfin sayo jiragen yaki, amma za ta yi ta ɗau damar sabuwar kwalejin horas da mayaka a nahiyar Afirka da ƙasar Ghana za ta kafa nan zuwa ba da jimawa ba, ta nemi taimako daga wasu manyan ƙasashen duniya.
Muna da labari da samu War College, muna da masaniya cewa ita kasan China tana taimakawa kan wannan ɓangare. To wurin ne ya kamata mu da international partners wanda ke son su taimaka ma military mu, mu ce musu a samu department na ba mutane horo su zama pilots su ba Ghana Army. To inda an samu wannan, dole an yi practical su falaren in sun su taimaka da wasu planes da sauransu ne kan da dai wannan ɓangare ya yi ƙarfi. Ba ka ba an wayi gari a zuwa na bukatan pilots lokacin buƙata ya kai kasan Ghana ta yi rashi wannan ɓangare sosai, domin duniyan yau wata kasa makwabciya ta yi murmushi da kai yau, amma batun man fetro, batun zinariya ya hada ku, za ka ga za ta bar maka murmushi ta ce za ta amfani da ƙarfin tuwo. To shi kowane lokaci tanadi ya kamata ana yi.
Dakarun sojan ƙasar Ghana dai bata ce uffan ba kan wannan rahoto da kwamitin tsaron ƙasar ya fitar, amma ko dai masu sharhi sun ce ko shakka babu Ghana ta shirya tsaf domin kare kanta ga barin duk wani abin da zai raunata tsaron ƙasar. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza Adam da wannan rahoton. A jamhuriyar Nijar a bana mabiya addinin Kirista za su gudanar da bukukuwan Kirsimeti ne a cikin wani hali na matsin tattalin arziki sakamakon takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa ƙasar bayan juyin mulki da sojoji suka yi a tsakiyar wannan shekara. Kiristocin sun na ƙasar sun bayyana cewa za su yi amfani da lokacin na Kirsimeti su yi wa Nijar addu'o'in samun mafita.
Kamar yadda za a ji a wannan rahoto na Yusuf Abdullahi daga birnin Yamai.
Kamar sauran Kiristoci na ƙasashen duniya, ita ma al'ummar Kiristan Jamhuriyar Nijar na ci gaba da shirye-shiryen bikin Kirsimeti ko murnar zagayowar ranar haihuwar Yesu Almasihu, ranar da ke da matuƙar muhimmanci ga al'ummar ta Kirista.
Wannan rana ta nuna farin ciki ce da salama ga dukan al'umma waɗanda suke suna cikin duniya, ba masu bi ba kaɗai.
Paul Aguli wani matashi ne mazaunin birnin Yamai kuma mawaki, tare da iyalansa na kallon bikin na Kirsimeti a matsayin bikin da ya fi muhimmanci a cikin jerin bukukuwa a rayuwarsu.
To, nan ga cikin studio de production kina ne, Shalom Media Production aka ce mishi. Kuna nan gashi ma waƙa yanzu, waƙa ta ce za ta yi ta saboda Noel ne na yi shi. Titrikin waƙa ma Mai Ceto Na. Kina ina kira ga duk mutane in ta yi to kuwa su ta saurare saboda Noel.
To sai dai shirye-shiryen bikin na Kirsimeti na shekarar bana ya zo daidai lokacin da al'ummar Jamhuriyar Nijar ke cikin wani hali na kangin rayuwa sakamakon takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba wa ƙasar biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuni da ya gabata.
Komi ya yi tsada, komi ya kara kuɗi, kayan miya ma abin da kake san jikka yanzu ya koma jikka 3 ko jikka 2. Don dole mata ku yi da abin da mazajen ku suka baku, ku yi haƙuri, ku musu biyayya, ku kara sa musu albarka, ku kara addu'a kuma saboda Ubangiji Allah ya ji addu'o'inmu, abubuwa su gyaru a Nijar.
Kiristocin na Jamhuriyar Nijar sun shirya zaman addu'o'i na musamman game da halin da Jamhuriyar Nijar ta samu kanta a ciki.
Duk abin da ya same ka a cikin duniya, ka san cewa akwai jarabawa ta Allah, kuma a yi hankuri. Abu na biyu, ya zama lokaci na musamman da za a ci gaba da yamma ƙasar Nijar addu'a. A yi addu'a domin shugabannin ƙasar Nijar, a yi addu'a domin ƙasar Nijar, ƙasar Nijar Ubangiji Allah ya zaushe ta lafiya, kuma Ubangiji Allah ya daidaita duk al'amari.
A Jamhuriyar Nijar dai mabiya addini na Kirista na gudanar da kyaukyawan mu'amala tare da al'ummar musulmi waɗanda suka fi rinjaye a ƙasar. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Ta gaida Yusuf Abdullahi da wannan rahoto. Wannan shirin da yana zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko ga Zainab Babaji da rahoto na musamman.
A shekara ta 2012 ne gwamnatin jihar Plateau ta dakatar da ayyukan zirga-zirgar babura a cikin birnin Jos saboda yawan haɗura da rasa rayuka da ke aukuwa. Majalisar Dokokin jihar a wancan lokaci ta amince da amfani da motocin tasi da keke napep don yin sufuri a cikin ƙwaryar birnin na Jos. To sai dai a cikin 'yan shekarun nan ayyukan asha da wasu ɓata gari ke yi da keke napep sun yawaita, wanda ya sanya gwamnati farfado da dokar da za ta tantance masu amfani da kekunan da waɗanda suka mallake su ta hanyar amfani da na'urori na zamani. Kwamishinan sufuri a jihar Plateau, Davo Gyang Jatau, ya ce gwamnati ta ɗauki matakin ne don kare rayukan mutane da dukiyoyinsu.
Yanzu kuma ko a keken ma akwai wanda ba a san su ba, suna shigowa sai su ɗauki mutane, in sun ɗauka sai a ji ga an gagawa wani wuri. To wannan gwamnati na Barista Caleb Mutfwang, shi abin da zai shafi ran mutum gaskiya ba da shi ba.
Waɗanne riba za a samu musamman idan aka yi wannan rajista na masu keke ne?
Riban na ɗaya shine duk wanda yake amfani da keke za mu san shi. So idan wata matsala ta tashi za mu san inda matsalar take. Shi yasa kin ga cikin tafiyan akwai abin da ake ce da shi QR code. Kowace keke da mai keken zai kasance, idan kin doka wayar ki yanzu kin daga wannan QR code, zaki ga sunan mutum da adiresin shi da phone number shi, komai da komai shi. So da duk wanda zai shiga wannan keke, za mu gaya wa mutane kafin ka shiga ka daki wayanka, snapping ɗin shi zai scanning, zai nuna maka information na duk mai keken. In ka yi haka sai ka tura wa next of kin naka, sun san keken wanda ka shiga. Kun ga kuwa idan kowa da ya san an san shi ba zai so ya je aikata munafurci ba. Ko ba
Wani lokaci akan samu keke guda yara biyu ko uku suna aiki da shi, ya za ku warware wannan matsalan?
To wanda ya ba da keke, mu ba ruwanmu da wanda yake ciki, wanda information na shi ke ciki shi za mu kama. Kamar yadda na faɗa da zu, in kun duba titunan Jos, kusan kowace titi a Jos Barista Caleb Mutfwang ya canza mata fata. Wannan kuwa da kudade ake yi. Masu amfani kuma da titunan ba su a tunanin su ce menene za mu ga baya wa gwamnati mu goyi bayan ta cikin ayyuka da ake yi. Sai a dinga doka subvention na federal government, kowane wata ana gyara tituna. Sauran mutane, jama'ar Plateau, suna da abubuwan da ya kamata su mora a gwamnati. Akwai harkokin agriculture da ya kamata gwamnati ta sa amfani a samun mutane su samu abinci. Kun ga idan an sa kuɗin a tituna duka kawai, kun ga ba za mu kai labari ba. So idan masu amfani da titunan suma sun goyi bayan wannan, ba za mu samu matsala ba. Kowa zai iya samu biyan buƙata yadda ya kamata. Asibitoci za a gyara, hanyoyi a gyara, agriculture za a gyara, da makarantu duka, ko'ina za ta samu rattaba hannun gwamnati.
Mr. Michael Magaji, shugaban kamfanin Geopart, kamfanin da za ta tantance kekunan na NAPEP da masu tuka su, ya ce rajistan da za a yi musu ya ƙunshi taimako daga bankuna.
Ita muna son taimakawa gwamnati a san mutanen da suke amfani da wayannan kekuna a Plateau. Za a ba su, za a yi musu registration, za a ɗauki sunayensu, a san wa yake amfani da wani irin tricycle. Bayan haka kuma za a buɗe musu bank accounts, za a ba su BVN, a ba su NIN. So ta wannan gurin kuma za su iya samu amfani daga bankuna, misali a siyo musu kekuna ko a musu wayansu, a ba su wayansu soft loans su yi converting daga petrol zuwa CNG. So kin ga wayannan abubuwa suna cikin benefits za su samu in aka gama wannan registration na nasu.
Ko waɗanda muna ganin su da nomba na Plateau, kamar dama sun yi rajistan, za su sake yin rajista ne ko kuma dai?
To wannan nombobi kike gani na ƙungiya ne, ba na gwamnati ba ne.
To yanzu idan a ce ina da keke ina so in je in yi rajista, ina zan fara zuwa?
Eh, akwai office ɗinmu a Murtala Muhammad Way, akwai office ɗinmu a Old Airport Road, kuma za mu bi har zuwa cikin tasha ma mu je mu nemi drivers ɗin, don yana yiwuwa cewa ba kowa zai samu zuwa office ba. So za mu je mu neme su, musu register, kuma mu ba gwamnati wannan data din.
Akwai kuɗin da za a biya ne?
Eh, akwai registration za su yi, saboda akwai, kin san, akwai abubuwa da za a yi printing, za a yi producing, akwai handbook da za a yi producing. To duk wayannan abubuwa kin san kuɗi ne.
Idan wani ya ƙi yin wannan rajista, a ina hukuncinsa?
Ito kin ji da gurin commissioner ya ce sun ba da umarni cewa duk wanda bai rajista ba, ba za a bar shi ya amfani da keken ba. So bayan an gama wannan, an ba da deadline din, ba su zo ba, an san mutane nawa, to gwamnati za su fara, su kansu za su fara bincike, an za su tambaya kowa ya nuna shaida cewa ya rajista.
Hajiya Fatima Idris Gindiri, ɗaya daga cikin waɗanda ke harkar sayan kekunan da ba da su ga matasa, ta ce sun yi na'am da matakin tantancewar don tsaftace harkar kasuwancinsu.
Ina sayan keke napep, muna siya muna ba ma samari su kuma muna matukan musu godiya. Domin wanda ya zo ya nuna ci gaba da daɗin tafiya, mukan ji daɗi mu tafi da shi. Har yau akwai inda sun mallaki gidaje mu a ƙarƙashinmu. To mu muna farin ciki.
To da yake kuna ba samari waɗannan kekuna, kuna tantance irin yaran da kuke ba su waɗannan kekuna? Don wani lokaci akan samu matsaloli, ko da na tsaro ne, an sace waya, an sace kaya a cikin keke. Kuna tantance waɗanda kuke ba su?
Eh, ƙwarai da gaske muna tantancewa, domin wannan dukiya ne mai girma. Kamar mu yanzu, kamar VIO, in sun tashi za su je su yi nasu da two guarantors, za su rubuta a yi wannan PT number na keke. Muna kuma registration number a gurin Internal Revenue. To idan mun gama wannan kuma, idan muka dawo gida, saboda kalubalen da muke samu gefen lauyoyi da kotuna gaba ɗaya. To a nan ma mukan zo mu yi wannan. A gida na zan zo in zauna da ni da yara na, domin ni kamfani na nawa ne mai zaman kaina. Zan zo in zauna, ina da fom ɗina, ina sai da shi ₦1,000. To idan na zo na zauna, waye sunanka, waye babanka, daga ina kake? Muna samun direbobi daga garuruwa dai makwabtan state ɗin nan na Plateau. Akwai kaman Bauchi, nan Kaduna Saminaka, da kuma 'yan gurare dai na kusa-kusa da mu. To muna ba da wa'innan Kekuna a wannan.
Gashi na an ce za a fito da wani tsari na tantance ku waɗanda kuke ba da kekunan nan da su ma waɗanda suke karɓan kekunan nan. Ya kika ji da wannan?
Muna da kamfanin nuka wanda sun yadda da mu ma yau ko ba ma wannan abu ba, suna turo mana ka daga state state.
Kin amince a yi wannan?
Na amince da wannan abu 100% idan alkhairi yana cikin shi. Kuma ni ina roƙon haɗin kan yaranmu, mu ma a kira su kamar inda na faɗa a ciki, su zo su ba da haɗin kai.
Abdulkarim Mahmud daga unguwar Dogon Karfe a Jos na daga cikin waɗanda suka fara cin gajiyar mai da injinan keken nasu zuwa amfani da makamashin gas maimakon man fetur.
A zahirin gaskiya, a wannan aiki namu akwai waɗanda suke shigowa ba aikinsu ba ne, za su shigo su ɓata mana sana'a. Gaskiyan kenan. So na ji daɗi sosai da aka ce za a san information na duk wanda yake tukata.
To gashi nan kai keken ka na ga har an canja mata daga fetur zuwa gas ya.
Na samu kaina a wannan lamari ne, akwai wasu kamfani da suka zo mana da talle irin haka, muka ce a to wannan ai ci gaba ne, ya kamata mu karɓe shi hannu biyu. Zan iya amfani da gas a duk lokacin da nake so, zan kuma iya yin amfani da fetur a duk lokacin da nake so.
To yanzu tun da ka fara amfani da wannan gas, kana ganin kamar wanne ya fi sauƙi?
A zahirin gaskiya wannan gas din ya fi fetur sauƙi, gaskiyan kenan. Ta yanda a rana ɗaya zan zuba fetur na 5,500 kafin in iya samun 9,000 ko 10,000. Amma idan na sa 3 kg, saboda tukunyan namu ɗan ƙaramin tukunya ne, 3 kg ne, idan na sa 3 kg daga 6 na safe zan iya kaiwa har ƙarfe 6 ko 5 na yamma a wannan 3 kg din, kuma zan iya samun 8,000, 9,000. Kowane kg ina siya 1,000, wani kuma ina siya 950. Amma 3 kg in kin yi lissafi zai baki 3000 kenan, ko kuma 2,800 da naira 50. Wannan tsari da aka kawo, kirana ga duk wani direban da yake tuka keke NAPEP, ba a Jos ba, a duka Najeriya ma, idan zai ji shawara na, wannan tsari ne mai kyau.
Gwamnatin ta jihar Plateau dai ta baiwa kamfanin kwanaki 30 kacal ta yi rajista wa dubban keke napep da ke aiki a faɗin jihar ta Plateau. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
To a gaida Zainab Babaji da wannan rahoto na musamman. Yanzu kuma lokaci ne da za mu kawo labaran wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Mai saurare, barkamu da sake saduwa ta cikin shirin labaran wasanni da ni Abdulwahab Muhammad ke shiryawa da kuma gabatarwa ta kafar gidan radiyon sashen Hausa Muryar Amurka a birnin Washington DC, gundumar Columbia. Cikin shirin na yau akwai bayani kan jadawalin club-club guda 16 da za su fafata a matsayin kihuwa ɗaya kwale a gasar ƙwallon kafa na ƙasashen Turawa da ake kira Champions League Round of 16. Da farko dai, mai riƙe da kofin a yanzu Manchester City za ta fafata da club ɗin Copenhagen, a yayin da Arsenal za su haɗu da FC Porto. Napoli za su sadu da Barcelona, a yayin da PSG za su haɗu da Real Sociedad. Inter za su haɗu da Atletico Madrid, sai kuma PSV su gwada kwanji da Borussia Dortmund. Ita kuwa Lazio an haɗa ta ne da Bayern Munich, a yayin da RB Leipzig za ta fafata da Real Madrid. Sai kuma rahotanni daga League na ƙasar Ingila na bayanin cewa tsohon manajan club din Tottenham Hotspur ya maye gurbin Steve Cooper a club din Nottingham Forest. Club din Nottingham Forest din ta sanar da barin Steve Cooper a ranar Litinin din da ya gabata, bayan da ya shafe tsawon shekaru 2 a club din da ya daga darajarta. A ɗaya gefen kuma, club din Nottingham Forest ta kimtsa don bayyana sunan tsohon manajan Hotspur Nuno Espirito Santo a matsayin sabon manajanta. Idan muka koma ƙasar Italiya kuma, rahotanni na nuni da cewa hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta amince da buƙatar Paul Pogba da ya gabatar mata game da binciken yin amfani da ƙwayoyi masu ƙara kuzari. Kamar yadda aka labarto, Pogba mai shekaru 30 yana fuskantar matsanancin haramci mai tsawo kamar yadda ake Kamar yadda ake sauraron tuhumar a hukumar NADO a birnin Rome. A cikin watan Disamban nan ne masu tuhuma suka buƙaci da hukunta Pogba na tsawon shekaru 4, hana shi shiga harkar wasanni ƙwallo. Biyo bayan hukunta shi da aka yi a watan Satumba, Pogba zai iya neman rage tsawon wa'adin da aka ɗiba masa zuwa rabi in har ya tabbatar cewa ba wai da gangan ba ne ya amfani da haramtacciyar ƙwayar da ke ƙara kuzari don zaburar da kwazonsa. Sai kuma labarin da ya so mana cewa Mohammed Kudus, ɗan ƙasar Ghana da a yanzu yake taka leda club ɗin West Ham a ƙasar Ingila, ya ce sayawa mahaifiyarsa gida da ya yi shine babban biyan bukatansa da kuma cimma burinsa da ya yi. In ji cewar Mohammed Kudus, ɗan shekaru 23, ya ce mahaifiyarsa sai ta sai da tuwo kafin ta samar da kuɗin ɗaukan ɗawainiyarsu, inda ya bayyana cewa da zuwansa ƙasar Turai don buga ƙwallo, babban abin da ya sa a gabansa shine ya saya wa mahaifiyarsa gida, gashi kuma ya yi. To, da wannan labari na Muhammad Kudus ne kuma na kawo ga ƙarshen shirin labaran wasanni na wannan rana. Abdulwahab Muhammad Bara, Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
To madalla, da wannan ne kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
To a takaicen, jami'an hukumar lafiya ta WHO sun yi gargaɗi cewa matsalolin jin kai da suka dabaibaye mazauna Gaza tamkar wata babbar masifa ce da ke kwance, wadda ka iya janyo mutuwar mutane da dama saboda tsabar yunwa, kishin ruwa da kuma cututtuka. Yaƙi ya wanzu a kudu maso gabashin Sudan ta yadda ala tilas ƙungiyoyin agaji suka dakatar da ayyukansu a wasu wurare, yayin da hukumar asusun tallafa ma yara UNICEF ke bayyana damuwa kan makomar miliyoyin yara da ke fuskantar haɗari a daidai lokacin da tashin hankalin ke daɗa muni. Rundunar sojin Ukraine yau Alhamis ta ce sojojin Rasha sun kai wasu hare-haren jirage marasa matuƙa kan yankuna da dama a tsawon daren jiya. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce ɓangaren tsaron sararin samanta ya kakaɓo dukkanin jirage marasa matuƙan in banda guda, kuma akasarin arangamomin sun auku ne a Kyiv da Dnipropetrovsk da Kherson da Mykolaiv da Chernihiv da dai sauran wasu wuraren. Yau Alhamis masu kada ƙuri'a a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ke ɗunguma zuwa rumfunan babban zaɓe a wani yanayi mai cike da rudamun rashin sukuni, wanda hakan ke nufin wasu rumfunan ba za ma iya buɗe su ba. Wannan ƙasa ta yankin tsakiyar Afirka matalauciya amma kuma mai arzikin ma'adanai ta gudanar da wasu nau'ukan zaɓuka huɗu jiya Laraba, ciki har da na shugaban ƙasa, na 'yan majalisun tarayya da yankuna da kuma na kansiloli. Amurka da wasu ƙungiyoyin rajin kare 'yancin ɗan adam yau Alhamis sun sake kira ga ƙungiyar Taliban mai mulkin Afghanistan da ta bar ɗalibai mata su koma jami'o'i, su kuma tabbatar cewa mata na samun damar ƙaro ilimi a dukkanin matakai. Wannan makon ne dai aka yi shekara guda da dakatar da mata daga zuwa makarantun gwamnati da ma na masu zaman kansu.
To masu sauraro, da haka ne kuma muka kawo shirinmu na ƙarshe a yau baki ɗaya. Sai kuma gobe da safe za a ji wasu abokan aikinmu da ɗauki da wani sabon shiri. Yanzu a madadin Ibrahim Ka Almasi Garba da ya taya ni gabatar da shirin, da kuma Julie Lazar Gresham wacce ta shirya ta kuma ba da umarni, da Mr. Sidrak wanda ya taddanna mana na'ura. Baba Yakubu Makeri ne ke muku fatan alkhairi. Allah ba mu alkhairin nan nasa, amin summa amin. Wassalam.